Kuma suka ce, wani daga cikin manyan su ya ce da su suke da Hassan Nasrallah a wajensu, to da za su yaƙa duniya baki ɗaya kuma su ci nasara a kanta. Da kuma Hezbollah su suke da makaman da su suke da shi da su Isra'ila, da su kuma za su yaƙa duniya su yi nasara a kanta. Ce amma ba wani mutum ɗan adam da Allah ya halitta a doron ƙasa da zai iya ja da Hezbollah. Kuma wannan wulayansu da Ahlul Baiti ne, da goyon bayansu da gidan Annabi, da goyon bayansu da wasiyar manzan Allah, shi ya ba su wannan ƙarfin da wannan ɗaukaka cikin taimakon Allah. Mu duba mu ga a Syria, ƙasa 130 da wani abu suka yi tarayya a Syria, amma wayannan da ake suke goyon bayan gidan Annabi su suka fatattake su. Haɗin gwiwar mutanen Iran, Hezbollah da na Syria, su suka haɗu suka fatattake wannan ƙasa. Minista a Ingila, ministan ko tsaro ne ko mataimakinsa ne, ya fito ya faɗa ya ce an ci mu da yaƙi a Syria. Su suka tura mutanen a rarraba ƙasan, a kacaccala ta, saboda tana ta zama gada tsakanin Hezbollah da Iran, tana taimaka, tana ɗibin makamai tana kai ma Hezbollah, Hezbollah na yaƙan 'yantar da Palestine, son su karya ta. Mu duba mu ga Iraki, yadda suka zo su kacaccala ta, su warwatsa ta lokacin Saddam, ba abin da ba su yi mata ba. Amma mu duba mu ga waɗannan Hashdu Sha'abi, 'yan Shi'a ne, magoya bayan gidan Annabi ne. Sistani kalma ɗaya, hafizahullah, Ayatollah Sistani ya ce abin nan, samari ku je ku kare ƙasa da rayuka da al'umma da dukiyoyi. Suka yunƙura ƙasa sama da 100 ko 100 da wani abu suke yakan Iraki don a kace talata. Amma yanzu sun zama tarihi, an share su kawai. Saka wansur man nasarahu ɗin nan tana nan tana aiki. Allah ka taimaki wanda ya dafa ma Ali, ka dafa masa. Muna jin tsoro, ba mu ce haka nan ne ba, amma muna jin tsoro cewa halin da sauran al'umman musulmi suke ciki na walakanci da kaskanci, tare da cewa Allah ta'ala ya ce walan yaj'al Allahu lil kafirin alal mu'minina sabila. Allah ba zai taɓa sa sultani da ikon kafirai akan musulmi ba, sai ga masu imani yanzu kafirai na juya su. Abin nan yana cewa wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, tabbas wajibi ne akan mun ɗaukan maka sai mun taimaki masu imani. Ga mu da imani amma mun kasa samun taimakon Allah, kullum muna ƙara ƙasa. Wasu 'yan tsirarun marasa imani suna juya mu da suka ga dama, suna kora mu gidaje su mu kukkulle. Me ya faru? Ba ma jin cewa ko addu'a Annabi ce cewa wa khazul man khazalahu, Allah ta'ala wanda ya watsar da al'amarin Ali ka watsar da lamarinsa. Ba mu jin Allah ya watsi da lamarin al'ummar musulmi a wannan daidai wannan lokacin. Me yasa waɗancan Allah ya dafa masu, sauran al'ummar musulmi Allah ya bar su suka tarwatse? Yau wannan ya balle cikin wannan, wannan ya fita cikin wancan, wancan ya fita cikin wannan, wannan ya zagi wannan, wannan ya faɗa da wannan. Me ka wannan? Me ka wannan matsala? Anya ba addu'a Annabi bace ke aiki a cikin al'ummar musulmi kuwa? Wannan abun tsoro ne, kuma ya kamata malamai su yi nazarin wannan magana. Tana iya addu'a Annabi ce, Allahumma ansur man nasara, kuma ga wancan sun samu taimakon Allah. Wa khadhul man khadhala, wa'anda suka nuna ba ruwansu da Ali, ba ruwansu da hanyar Ali, ba ruwansu da hanyar iyalan gidan Annabi, Allah ta'ala ya ƙyale su kuma. Duk da alƙawulan da ke cikin Alƙur'ani na ɗaukakan masu imani, amma su sun kaskanta. Duk da ɗaukakan addinin nan shine addinin da zaka iya ɗan adam zai iya yi ya rayu na fidira, nature, naturally, addinin da ya dace da ɗabi'ar ɗan adam, amma mutane suna gudunsa, ana masa hujumi, mun kasa karewa. Ba ma tunanin ko addu'a Annabi ce ke aiki akan mu al'umman musulmi, wal iyadu billah. To wannan kenan. To ba duniya ba, kamar yadda nake wannan bayanin, a lahira ma haka ne. Man khazala aliyan khazalahu Allah yawm al-qiyama, wanda ya watsar da Ali, alkiyama zai zama ba bakin komai ba a wurin Allah ranar alkiyama. Yawm yuradu alaihi, ranar da za a zo da shi gaban Allah. Wa man nasara Ali, wanda ya dafa ma Ali, nasarahu Allah yawma yalqahu wa laqanahu hujjatahu inda al-mas'ala. Allah ta'ala zai taimake shi kuma ya bashi daman ya faɗi hujjansa. Wannan cikin Hamwaini na Fara'id Simtaini, yana cikin Fara'id Simtaini na Hamwaini, wanda wato ainihin ya ji wannan hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, yake cewa kuma man ahabba ayyata masaka bidini, wanda ke so riƙe addini na wanda na zo da shi, wayar kabo safinatan naja, ya hau jirgin tsira bayana, falyaqata bi Ali bin Abi Talib, ya koyi da Ali dan Abi Talib, wal yu'adi aduhu, ya gaba da mai gaba da shi, wal yuwali waliyahu, ya kuma goyi bayan mai goyon bayansa, fa innahu wasi na ne, shi na ban ma komai, na faɗa masa komai, wa khalifati ala ummati, shine khalifata cikin al'ummata.
Fi hayati wa ba'da wafati, ba ina raye duk abin da ya zartar ya zartu, ba na nan haka nan. Wa huwa imamu kulli muslimin, shine shugaban duk mai musulmi. Wa amiru kulli mu'minin, shine sarkin kowane mumini. Duk mai mumini, duk wani mumini shine amirinsa. Amiri shine mai bada umurni, daga amru ne, mai ba sa umurni, mai ba mumini umurni. Wa amruhu amri, al'amarin sa nawa ne. Wa nahyuhu na, in yi umurni ni nayi, in ya hana ni na hana. Wa tabi'u tabi, wanda ya bi shi ni ya bi. Wa nasiruhu nasiri, wanda ya taimake shi ni ya taimaka. Wa khadhiluhu khadhili, wanda ya watsar da Ali ni ya watsar da ni, bai damu da ni ba. To wannan kenan. Ba shi kenan ba, sai dai mu takaita saboda lokaci da kuma wato ainihin yanayi. Ya zo a cikin littattafai da yawan gaske da kuma wato ainihin bayanai na manya-manyan malamai, wanda ma wato ainihin ganiyun anil bayan, ba ma sai an tsaya an yi bayani ba, mutane sun saba ji kuma sun sani. A cikin akwai wani hadisi wanda Ibn Asakir ya ruwaita a cikin tarihinsa, mujalladi na 50, ya faɗi falalolin Ali a cikin mujalladai guda uku, wato littattafai guda uku. Ya faɗi abinda manzo Allah ya faɗa: man ahabba aliyan qabila Allahu minhu salatahu wa sawmahu wa kana ma'a nabiyyina fi darajatin yawm al-qiyama wa khairun min ibadati sana. Wanda ya so Ali, Allah zai karɓi sallarsa da azuminsa tare da annabawa, zai zama tare da annabawa da manzanni a matsayi ɗaya ranar alkiyama. Wannan falala ce ta Allah ta'ala, ya ga dama ya ba wanda ya so. Kuma son Ali, hubbu Ali yawman khairu min ibadati sana, son Ali rana ɗaya ya zarci ibadar shekara guda. To wannan kenan. Anta minni bi manzilati Haruna min Musa, da hadisin raya, lawutiyanna lagad rayatan rajulun yuhibbuhu Allah wa yuhibbu Allah wa rasuluhu. Gobe zan ba da tuta ga wanda Allah ke so, Allah na son sa, sai ba Ali. Sannan kuma duk mun ƙetare sai wannan, su mashahurai ne, an riga an san su, cewa wato ainihin kai wurina kamar matsayin Haruna kake a wurin Musa, yadda Haruna yake a wajen Musa, kai ma haka kake a wajena, yake gaya ma Imamu Ali alaihi salam. Mun duk hadisin itirati wa itirati ahla baiti, ma in tamassaktum bihi ma lan tadullu kitaballahi wa itirati ahla baiti. Wayannan hadisai ne da suka shahara, muttafaqun alaihi, ba wanda yake musu akan wayannan hadisan. Ko ba lura, na bar muku abin da in kun yi riko da shi ba za ku halaka ba, ba za ku bata ba, littafin Allah da iyalan gidana. Ko ba lura ba. To wannan kenan. Saboda haka wannan mun tsatsallake su, kasantuwan su sun shahara, kowa ya san su. Akwai hadisin da aka rawaito a cikin Sawa'iqul Muhriqa na Ibn Haytham, ibn nan al-Haythami, Ibn Hajar al-Haythami, a cikin Sawa'iq nasa yake cewa Umar ya ce: tahabbabu ilal ashrafi, ku so sharifai, wa tawaddadu, ku yi soyayya tsakaninku, wattaqu ala a'radikum, ku tsare mutuncinku, min as-safalati, daga wawayen mutane. Qala Umar, abin nan sai yake cewa: wa'lamu annahu la yatimmu sharafuhu illa bi wilayati Ali. Ba mutumin da mutuncinsa zai cika sai in yana goyon bayan Ali, to shine mai cikakken mutunci. Ma'ana wanda baya goyon bayan Imam Ali kaman ba mutuncinsa bai cika ba. To haka kuma a cikin hadisin na da ulama malaman sunna suka fito da shi, kaman Hamawayni, ba Shafi'i ne, yana bin mazhaban Shafi'i, a cikin littafin Fara'id Simtaini, da Ubaidullah al-Hanafi, yana bin mazhaban Abu Hanifa, a cikin littafin sa Arjahul Matalib, da Zamakhshari a cikin tafsirin sa Al-Kashaf, da wayansun su. Za mu faɗi ɗan wani abu dangane da iyalan da shi da iyalan gidansa, shi Imam Ali da iyalan gidansa. Wannan hadisi ne kamar yadda ya ce a nan muttafaqun, kamar muttafaqun alaihi ne, wato saboda tsananin shahararsa da bayyanansa. Hadisi ne wanda yake wato ainihin yana da ƙarfin gaske. Akhrajahu jama'a min ahli sunna, yawa jama'a da yawa sun fito da shi daga cikin ahli sunnati, kamar su wayannan da aka an ambata, kamar su Hamwaini da makamantansu. Za mu faɗi abin da shi Zamakhshari ya faɗa a cikin littafinsa Al-Kashshaf, tafsiri ne. Yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce: man mata ala hubbi ali Muhammadin mata shahidan.
Wanda ya mutu yana son iyalan gidan manzon Allah zai mutu a matsayin shahidi ko da akan gadonsa ya rasu. Wannan kuma tukuici ne daga wajen Allah na falala. Ala, ku saurara, wa man mata ala hubbi ali Muhammadin mata maghfuran lah. Mutum ya mutu yana son iyalan gidan Annabi, zai mutu Allah ya gafarta mishi. Amma duka waɗannan abu da muke faɗa, jama'a, ya kamata mu fahimta cewa addini yana da ƙa'ida. Ba yana nufin in kana son su kana aikata abin da ka ga dama. Kana son su, kana bin su, kuma kana kiyayewa gwargwadon yadda kake. Ka tsara farillai, ka tsara sunnoni, ka nisanci haram, ka nisanci zalunci, kana bakin ƙoƙarinka. To wannan shine hadisan nan za su yi aiki akan mutum. Za mu zo kan wannan aya insha Allah ta'ala mu ƙara haske wanda zai fito da abun ƙarara. Ba yana nufin kana so kana aikata abin da kaga dama ba sai kuma ka samu wannan. Wannan zai zama ba adalci ta fuskacin Allah Maɗaukakin Sarki. Ya zama mutum ya abin da ya ga dama sannan kuma ya samu abin da yake wajen Allah, wanda kuma shi ya hana kansa aikata ba daidai ba, ya takura kansa wajen bin Allah Maɗaukakin Sarki, wani kuma ya saki lizami ya abin da ya ga dama sannan kuma Allah ya masu kyauta ko tukuici iri ɗaya. Wannan ya saba ma adalcin Allah Maɗaukakin Sarki. Saboda ana nufin wanda ya mutu yana son su bisa kyawawan ayyuka iyakar gwargwaron yadda yake iyawa, to zai mutu an gafarta masa. Ala wa man mata ala hubbi ali Muhammadin mata ta'iban. Wanda ya mutu yana son iyalan gidan Annabi zai mutu Allah ya karɓi tubansa. Ala wa man mata ala hubbi ali Muhammadin mata mu'minan. Wanda ya mutu yana son iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi zai mutu a matsayin mumini a wurin Allah. Mustakamal iman, ya cika imaninsa. Ala wa man mata ala hubbi ali Muhammadin basharahu malakul maut bil janna. Wanda ya mutu akan son iyalan gidan manzon Allah za a yi masa albushara, mala'ikan mutuwa zai masa bushara da aljanna in ya zo ɗaukar ransa. Thumma munkarun wa nakir, in ya shiga kabari Munkar da Nakir kuma za su yi masa albishir, maimakon tambaya da azabtarwa, to zai samu albishir daga wajensu. Ala wa man mata ala hubbi ali Muhammadin yuzaffu ila aljannati kama tuzaffu al-arusu ila baiti zawjiha. Wanda ya mutu yana son iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi za a raka shi gidansa na aljanna kamar yadda ake raka amarya gidan miji. Kuma kowa ya san yadda ake kai amarya gidan miji, kowa ya san yadda ake shagali da bidiri da sauran abubuwa na annashuwa da nishaɗi da jin daɗi da murna. Haka za a raka mutum gidansa aljanna. Wannan kenan. Haka kuma wa man mata ala hubbi ali Muhammadin futiha lahu fi qabrihi baban ila janna. Wanda ya mutu na son iyalan gidan manzon Allah za a buɗe masa kofofi guda biyu wanda zai riƙa ganin aljanna daga cikin makwancinsa na barzahu. Ala wa man mata ala hubbi Muhammadin wa ali Muhammad. Wanda ya mutu yana son iyalan gidan manzon Allah ja'ala Allahu qabrahu mazaran mala'ikatir rahma, wurin zirga zirgan mala'ikun rahama. Wato Allah zai wakilta mala'ikun rahama suna zirga zirga a kabarinsa, suna tasbihi, suna zikiri, ana rubuta ma wanda yake kwance ladan abin da suke yi. Wannan kuma dai falala ce daga Allah Maɗaukakin Sarki, tukuici na abin da ya aikata na soyayya gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Akwai kuma ayoyi. Qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Bana tambaye ku kace ya Rasulullah ka gaya musu bana roƙon ku ku biya ni wani lada na isan muku da sako, amma ku so mutanen gidana. Wani mutumin ƙauye da ya ji wannan sai ce ya Rasulullahi qurbaya am qurbaka, makusantana ko naka? Manzo Allah ya ce qurbaya, makusantana. Sai ya ce alhamdulillah sam'an wa da'at. Wannan yana da yawa, irin wannan yana da yawan gaske. A gurguje, su wane ne Shi'a? Don an fi sanin magoya bayan gidan Annabi da Shi'a. Su wane ne? Ina suka samu sunansu? Na akwai masu maganganu daban-daban. Wasu ce Abdullahi bin Saba'i ne ya zo musu da Shi'a, ba Yahude ne ya musulunta, ya ja hankalin sahabbai har suka zama Shi'a, suna goyon bayan Imamu Ali. Ban sani ba ko shi Imamu Ali ne dan takararsa, saboda haka sai ya masa kamfen sai ya zama abin nan. Ban san Imamu Ali zai nemi goyon bayan ba Yahudi don ya sama masa magoya baya ba. Duk rayuwarsa da aikin da ya yi ma Annabi da aiki da ya yi ma addini bai sama masa magoya baya ba, sai Abdullahi bin Saba'i ne zai sama masa magoya baya. Wani ya saba ma hankali, ya saba ma hankali. Imam Ali ya ce na yi sallah tare da manzon Allah shekara 7, daga ni sai shi, ba wani wanda ke sallah sai ni, daga ni sai Annabi sai da Khadija radhiyallahu anha, mu kaɗai ke sallah. Ya yi sallah shekara 7 tare da Annabi, sannan wasu suka zo suka musulunta daga baya. Saka shi Imam Ali alaihi salam baya bukatan kamfen wani wanda zai jawo masa magoya baya. To a cikin Sawa'iqul Muhriqa na Ibn Hajar Daga Ibn Abbas yake cewa lokacin da wannan aya ta sabka, innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyya, wayanda suka imani suka yi aiki na gari, wayannan su ne fiyayyun halitta a doron ƙasa. Tunda Allah ya fara halitta har Allah ya karkara halitta, to wayannan su suka fi su. Sai manzo Allah yake cewa hum anta wa shi'atuka, Ali, kai da magoya bayanka, kai ne waɗannan ai khairul bariya din, kai da magoya bayanka. Tati anta wa shi'atuka yawmal qiyama, zaka zo kai da magoya bayanka ranar alkiyama, radina mardiyin, kun yarda da Allah, Allah ya yarda da ku. Wa yati aduka gidaban muqmahina, sannan makiyanka za su zo kowannen su ya an haɗa hannayensa an ɗaure da ankwa, an kai ga wuya, an ɗaure a wuya. Shi ya haɗa hannayensa, manzo Allah ya haɗa hannunsa ya kai ga wuya, ya nuna masa yadda ake iqma kenan, a ɗaura wuya nan, a ɗaure, a sa kukumi a ɗaure. To haka makiya za su zo. Sai ke cewa ƙala man aduwi, to wane ne makiyina? Ƙala ya ce man tabarra minka, wanda ya ce ba ruwan shi da kai, ba ruwansa da kai, ba ruwansa da, in ya ce ba ruwansa da kai, ba ruwansa da gidan mutanen gidanka. Wa la'anaka, da kuma wanda ya la'ance ka. Kuma an la'anci Imam Ali shekara da shekaru, a kan mimbarin musulunci ake hawa a zagi Imam Ali. Lokacin Muawiya haka shi ya rubuta ko ina ya aika garuruwa, duk masallatai sama da 80,000 na faɗin daular musulunci ana zagin Imam Ali. A wannan mahallin da yake bin nan, abinda suke cewa shine, in haka ya to mana, la'anatullahi ala Abi Turabin wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi wa kullu man yushayi'uhu. La'antan Allah ta tabbata ga Abu Turab. Abu Turab laƙabin Imam Ali ne. Imam Ali, manzo Allah ya sa mashi wannan suna Abu Turab, kuma yana jin daɗin suna, haka ake ce masa. To in aka gama sallan Juma'a, in za aka gama huduban Juma'a, sai a karanta wannan la'anan Allah ta tabbata akan Abu Turab wa ummihi, da mahaifiyarsa Fatima bintu Asad, wadda ta rasu. Manzo Allah ya ce al-yawma matat ummi Fatima, yau mahaifiyata Fatima ta rasu. Mata Abu Talib wadda ta reni manzo Allah, ya zanna ɗakin ta, ya girma a ɗakin ta. Wa abihi, da babansa Abu Talib, wanda manzo Allah ya ce mashi je ka rufe babanka, gafarallahu lahu rahimahullahu wa gafarala, Allah ya masa rahama ya ji kansa. Wa ummihi wa sahibatihi, da matarsa. Wace ce mata Imam Ali? Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Wa sahibati wa banihi, da 'ya'yansa mashurai daga ciki Hassan da Husaini alaihi assalam. Akwai Zainab, akwai Ruqayya, akwai Fatima. To wannan shine zagin la'ana din. Manzo Allah ya ce wanda ya la'ance ka, to kuma sai gashi ana la'ana din. Wa kullu man yushayi'uhu, dukkan wanda yake shi'antarsa, wato duk wanda yake goyon bayan Ali, shi ma ya shiga cikin la'anta din. Umar bin Abdul Aziz, Allah saka masa da alkhairi, ɗaya daga cikin halifofin Banu Umayya, da ya zo sai ya share wannan wajen a wajen huɗubar Juma'a. Ya ce gaskiya a daina wannan, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ya sa aka share, sai aka maye gurbinsa da wani. Ana cewa in aka zo daidai wurin sai a ce inna Allah ya amuru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun, qumu ila salatikum yarhamukumullah. Ƙarshen huɗuba sai kaga mutane sun miƙe a kabbara sallah. Mahallin zagi ne aka canza aka mai da wannan a wajen. Umar bin Abdul Aziz ya wannan. To wannan kenan. Sannan kuma sai manzo Allah mai da aminci yake cewa ya Ali, alam tasma qawl Allah? Wannan Hakim ya rawaito wannan a cikin littafinsa. Hakim ya rawaito fi kitabihi Shawahidu Tanzil kenan. Akwai Shawahidu Tanzil daga Imamu Ali, yace an karɓi manzon Allah yana jingina a kirjina, Allah ya masa wafati.